Matsatsin tattalin arziki da ake fuskanta a cikin jihar nan na ƙara kawo buƙatar gwamnatoci da ma masu hannu da shuni su ba da tallafinsu domin sauƙaƙa ma mai ƙaramin ƙarfi a cikin wannan lokacin. Hakan ya sa cibiyar Musulunci ta Sahaba da ke Gusau ta nemi kayan abinci domin tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma a cikin wannan wata na Ramadana. Da yake ƙaddamar da rabon tallafin, shugaban cibiyar Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano ya ce wannan tallafin yana da manufar sauƙaƙa ma musulmai domin su iya sauke faralinsu na azumin watan Ramadana a cikin wannan wata mai tsarki. Sai Sa'idu sai ya nanata cewa gwamnati ita kaɗai ba za ta iya biya dukkan buƙatun al'umma ba, saboda haka akwai buƙatar masu hannu da shuni da ƙungiyoyi su taimaka domin kawo ci gaba a wannan fannin. Sai ya jawo wasu daga cikin alfanonin da ke tattare da tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma a mahangar addinin Musulunci.
Yana ɗaya daga cikin ayyukan jinƙai na mai girma gwamna, gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, kulawa da al'umma a lokacin bukatuwa musamman. Ciyarwar nan ta kasu gida biyu. Akwai dafa abinci kullum domin ciyar da mutum 700, 200 a masallatai guda biyu, masallacin Mai Kwano da ke Ahmad Bello Way da masallacin Sahaba da ke Samaru. Duka za a ci da mutum 100 kullum.
Wasu daga cikin waɗanda na amfana da wannan tallafin sun bayyana jin daɗin su, suka ce ba shakka wannan zai taimaka musu domin su iya gudanar da ibadar su ta azumin watan Ramadana cikin sa'ida. Sai suka ba da tabbacin cewa za su yi amfani da wannan tallafi domin ganin iyalansu gaba ɗaya sun samu sa'ida a cikin wannan lokacin.
Wannan tallafi waɗanda na shirya shi, Ubangiji Allah ya tallafa musu su ta yi aljanna tare.
Allah ya kare shi daga sharrin makiya da mahassara. Ubangiji Allah ya gafarta ma iyayensa.
Buhun shinkafa kuma na gode. Allah saka malam alheri, ya ƙara malam lahiya, ya ƙara mashi shekaru albarka.
Wallahi tallahin nan ji nake nan gwiwoyi na ma tsatsaye ne, kamar na sha ruwa ma inda a ce lokacin shan ruwa ne. Haka nake ji kamar sabon abun nan ne, saboda ƙarfin da jiya na ganin wanga abun ga hannuna.
Wannan tallafin dai ana bayar da shi ne ga mata da maza ba tare da bambancin ƙabilanci ko kuma siyasa ba. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.